Abdul Jabbar ya riga shi ɗauko irinsu, kuma duk an bashi amsoshinsu.
Dole ka san mu mangari Bukhari, Mu mangari kuma Muslim.
Haka yake, ambassador.
Na farko, akwai wasu hadisai guda huɗu da muke so mu ɗora su, duk kowane musulmi ya tsaya ya kalli abin da ke cikin Alkur'ani kuma ya kalli abin da ke cikin waɗannan hadisan guda huɗu.
Martanin Ustaz Ibn Alƙasim Asadul Islam zuwa ga Masussuka, wato mai da'awan Ƙur'ani zalla, a kan wasu hadisan da ya ɗauko a cikin Buhari da Muslim, waɗanda hadisai ne wanda Abdul Jabbar shi ya fara ɗauko waɗannan hadisai, har ma ya kai ma ya jefa kanshi cikin matsala. Insha Allahu a yanzu da mu haɗa ku da wannan raddi da Ustaz Ibn Alƙasim Asadul Islam ya yi wa Masussuka. Idan yanzu ka fara cin karo da bidiyon mu na wannan tasha mai suna Tashar Musulunci TV, ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun dukkanin shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗaura.
Bukhari wa hunna 11. Wai shi hadisin ya ce wai manzon Allah yana kewayawa duka ya mu'amala da matan shi a cikin sa'a ɗaya da daddare, dukkan su kuma wai matan guda 11 ne. Haka kuma da rana ma yana kewayawa a cikin sa'a ɗaya ya kewaye waɗannan matan guda 11 duka ya mu'amala aure da su. A'udhu billahi, a'udhu billahi. Mu ci gaba cikin hadisin, yau akwai magana ai. Qultu li Anasin, sai na ce ma Anas, in ji Qatada, ya ce a wa kana yutiquhu, shin shi annabin yana iya yin hakan, yana da ƙarfin biyan buƙata da zai yi wannan? Ƙala, sai ce kunna na tahaddasu, muna yin magana, annahu shi wai udiya quwwata 30, an ba shi ƙarfi na namiji 30 ne, shi yasa shi manzon Allah ƙarfin wannan biyan buƙatar to an ba shi na namiji 30. Kar kuma ce fa akwai a cikin Zadul Ma'ad kuma an ce la yaqa'unna ahadukum ala imra'atihi kama taqa'ul bahima, an ce kada wanda ya riƙa zuwa wurin matar shi yana mu'amala da ita ba tare da yayi wasa da ita ba. Can ma hadisin da yana cikin Zadul Ma'ad. To yanzu wannan hadisin ku aje man shi kahi in ɗauko ayoyin da ya karyata, mu karanta na Sahihu Muslim, ba na Sahihu Muslim alarma, mu haɗa hadisan sai mu masa bugu guda. A cikin Sahihu Muslim kuma gashi nan, aljuz'ul awwal, hadisi na 350 daidai, hadisi na 350. Ba su gan shi ba shi ko? Gashi, ga Sahihu Muslim gashi. Sai ya ce an Aisha ta zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Aisha matan manzon Allah, qalat, ta ce inna rajulan, lalle wani mutum, sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi manzon Allah, anir rajuli, akan mutumin da yujami'u ahlahu, yake mu'amala da matar shi. An gane mu'amala ko? Mu'amala irin ta aure da matar shi. Summa yuksilu, sannan sai ya zo ya kasa yi, wato yin hakan ta gagara. An dai gane ma'ana abin ko? Ya fara yi sai ya kakare. Wai hal alaihimal gulus, hal alaihimal guslu, suna da wanka da shi mijin da matai, tunda sun fara ne sai ya zama shi mijin ya kakare, za su yi wanka? Wa Aisha jalisatun, Aisha tana zaune ake wannan tambaye. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce inni la af'alu zalika ana wa hazihi summa nagtasilu, ai da ni da wannan kun ganta zanne muna yin hakan kuma sai mu je mu yi wanka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na farko, bayan ƙaryata juna da hadisin yayi, babban matsalar tambaye shine abubuwan da ke cikin shi. Shin dama shi manzon Allah zowa yake da shi da matan shi su zanna cikin sahabbai suna labarin saduwa? Kai in tambaye ka yanzu, mahaihiyarka ta taɓa kiranka gaban babanka, baban ke baka labarin yadda yake saduwa da ita? Tambaya ce. Allah da ya ce ai su matan annabi uwayenka ne ko? Haka Qur'ani ya faɗa, annabi wa aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi shine yafi kowa ga mumine fiye da kansu. Sai Allah ce kai wa azwajuhu ummahatuhum, matan annabi uwayen mumine ne. To tambayar da zan maka, kai yanzu babanka yana kiran ka ya zannar da kai ya gaya maka yadda yake yi da mahaifiyarka, kuma ga mahaifiyar taka zanne? Ba koyi aka ce mu yi da annabi ba? To shi ma malamin yana kiran ɗaliban shi ya zannar da su ya masu bayanin irin wannan saduwai? Kuma ɗabi'an musulunci, kunya ɗabi'a ce ta manzon Allah, dan Allah ce inna zalikum kana yuzin nabiya fayastahayi minkum, annabi yana jin kunya ku. Mai kunya shine zai zanna yana ba da labari, ka ce yana kewaye matan shi kuma a cikin sa'a ɗaya, kuma matan wai 11 ne, yayi da rana yayi da daddare. Haka hadisin ya ce.
Kuma su wasu habbai in ma wani abu za su tambayi annabi a gidan shi, ba wai shiga suke su je su zanna da matan wai ha'a wannan labarin ba. Allah gaya mana yayi, wa iza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. In za ku tambayi matan annabi wani abu, ta bayan shamaki ne, ba magana ku shiga, sai dai ku aika. Amma ka je ka shiga ciki ka yi wata magana, babu. Ha, abun mamaki, tun da hadisi ne shi, yanzu waɗannan ayoyin ya za a yi da su? Yanzu wannan hadisin, idan muka samu wani hadisi sai ya ce manzon Allah mai kunya ne, sai gashi wannan ayan ma sai ta ce fa yastahayi minkum, annabi yana jin kunya ku, sai hadisin shi ma ya zo ya ce manzon Allah mai
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa musulmi, game da wannan kadiya ta masussuka da ya ɗauko wayannan hadisan ya musu fassaran gatari ya murɗe wuyansu. Na farko dai zan ce masussuka, wannan hadisi da ya ɗauko, Abdul Jabbar ya riga shi ɗauko irinsu, kuma duk an bashi amsoshinsu. Kuma bayan an gama yanke masa hujjoji da hanzari, kuma Allah ya masa kamun da ya dace da shi. So kai ma kafin Allah ya kama ka, to za mu yanke maka duk hujjoji, duk wani hanzari da duk wani jahilci da son rai da kake da shi, za mu wanke su kafin Allah kai ma ya naka lokacin ya maka kamun da ya dace da kai. Wayannan hadisan da ka ɗauko wajen guda uku ko zuwa huɗu da kake magana, na farko shi hadisin Anas da kai magana. Asali ma ai da sai ka karanto wani babi ne aka karanto hadisin. Nan dai ga Sahih Muslim a nan, ga Sahih Muslim, ga kuma Sahih Bukhari. Wannan ma muktasar ne na Sahih Bukhari saboda kar aikin yawa. Amma duka ba wanda zan buɗe, zan dai kawo abin da cikin iPad saboda kasantuwar ya fi man sauƙi a nan. Wayannan abubuwan da ka kawo, so za mu bi ta kansu insha Allah ta'ala yanzu yanzu. Na farko, shi wannan hadisi da ka kawo masussuka, ka kawo shi na batun maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zagaye matansa, yana zagaye matansa kuma yi wanka ɗaya. Wannan hadisi dai na farko ya zo ne a wani babi. Wani irin babi ya zo hadisin? Babu ma ja'a fi rajuli yatufu ala nisa'i bi guslin wahid. Babin da ya zo game da mutumin da zai sadu da duk matansa kuma ya wanka ɗaya. Nan wani ilimi ne ake so a ba mutum da ne mun sani a Qur'ani Allah ya ce wa in kuntum junuban fatahharu, in kun kasance kuna da janaba to ku zo ku yi tsarki. Madadin ma ka tsaya bata lokacin ka kan hadisin, ya kamata ka gaya wa mabiyanka ya ake wankan janaba a Qur'anance. Mun san dai Qur'ani bai bayanin yadda ake wankan janaba ba, amma ya ce in kuna da janaba, Allah ya ce ku yi tsarki. To ya za a yi tsarkin? Wannan yadda za a yi tsarkin ya zo cikin hadisi ne. Batun kuma ya batun magana idan mutum ya sadu da matansa gaba ɗaya, na farko ana son ma sanin halacci, ya halatta mutum ya sadu da matansa gaba ɗaya a rana? Na farko kaga an fitan mana da wannan hukuncin. Na biyu, idan ka sadu da su din, za ka yi kowace za ka mata wankanta ne ko za ka iya wanka ɗaya a in ka sadu da su baki ɗaya? Kaga nan hukunci biyu hadisin ya fitar. Abu na uku da ka jahilta, shi Anas din waye shi? Shin wani mutum ne bare da yake shiga gidan manzo Allah, ko kuma dama rayuwa a gidan manzo Allah? To wannan tarihin ka rasa saboda baka sani ba, ko kuma a'a ka sani ka ɓoye sana, ko kuma a'a galibi rashin binciken ka ya ja maka haka, a'a galibi ma rashin zama gaban malamai ya ja maka haka. Anas dai kowa ya sani dan gidan Annabi ne, a gidan Annabi ya girma kamar yadda Zaid ya girma a hannun manzo Allah. Matsayin ɗaya yake wajen manzo Allah, shekaran shi 10 a gidan manzon Allah, yana yaro yana manzo Allah hidima, mahaifiyar shi ta bawa Annabi kyautansa. Dole ke karanta tarihi ya san wannan. Da haka shi ya samu wannan ilimin, shi yasa galibi dai hadisan da ake ruwaitowa na cikin gidan manzo Allah za ka ga akwai hadisan Anas a ciki. To shi ya fito mana da wannan ilimin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan je ya zaga matansa kuma ya zo ya wanka ɗaya. Annabin Allah ne, ba irin mu ba ne da za a ce ba za a san me muke yi ba, saboda dole shi a cikin komai nashi akwai ilimin da za a fitar. Saboda dama Allah ce ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fa ma ballagta risalata. Allah ya ce ka isar da duk abin da Allah ya saukar maka. Allah ce in baka isar da ɗaya cikin ɗari ba, baka isar da sako ba. Da haka komai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam addini ake ɗauka, ana ɗaukan ilimi a cikin sa. Ba ordinary person ba ne kai da za a ce ba za a sama ido kan shiga ka da wutanka ba. Shi manzon Allah dole a sama ido saboda kasantuwar dole akwai abin da ake so a koyar da mu. Dama kamar yadda muka sani, hadisi yana zuwa taqririya, fi'iliya, qauliyya. Wani abin sai an ga annabi yayi ake fahimtar addini a cikin sa, wani abin shi zai ce ayi, wani abin kuma zai ga an yi kuma ya ba da support akai, ya endorsing dan abin. So saboda haka a nan yayi maganan ya halatta, yana fitar da halaccin Wanka ɗaya a saduwa da matanka. Kuma ayar da ke goya bayan wannan shine ayar da Allah ce nisa'ukum harthun lakum fa'atu harthakum anna shi'tum. Idan kana maganar cewa an yi maganar saduwa, Qur'ani shi ya fara maganar saduwa, ba ma hadisi ba. Allah ce nisa'ukum harthun lakum, yace matan ku gonakin ku ne, fa'atu harthakum anna shi'tum, ku zo gonakin ku yadda kuke so. Kaga kenan wannan a hadisi ayan tana tabbatar da cewa zaka iya zuwa matanka yadda kake so, wanda ayan nan ita za ta fassara mana wannan hadisa. Kuma da ayar da yake cikin Suratul Baqara nake gani, Allah ce uhilla lakum laylata siyam rafath, Allah ya ce uhilla lakum laylata siyam rafath ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Allah ya ce na halatta muku daren azumi ko ku ringa zuwa wa matanku. Kaga Qur'ani ma ya maganar saduwa. A wata aya ma ya ce wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Ya sake yin maganar saduwa, kar ku yi mubashara da su alhali kuna itikafi a masallaci. Duk wa'innan yana daga cikin abinda da ake magana da yake cewa uhilla lakum lailata siyam, sai ce me rafathu ila nisaikum. Kaga duka wannan duka yana daga cikin ayoyin da ake magana akan saduwa ne. Haka idan kana magana cewa sahabbai, annabi ya tattauna matsalar saduwa da sahabbansa, nan shi kuma wannan ayar ta shafi duk musulmi ne, kamar yadda wannan hadisin ya shafi duk musulmi ne. To me matsala a cikin hadisin? Ga ilimin da ake so a fita, wanda ba duk wannan ba mu samu wannan ilimin ba. Ya kamata ka gane komai yana da dalili. Akwai ayoyi da dama suna da asbabun nuzul nasu. Shi ma wannan asbabun ne da annabi ya faɗi wannan magana. Amma haka kamar da wuyan hadisin baka kawo asalin babin ba, baka kuma ka fitar da baka kawo batun maganan wanka ba. Ko sai ka yanke hadisin, sai ka ce ana magana ne akan saduwa kawai. Dole kaga jahilin da bai je ya karanci Sahih Bukhari ba ko bai bincike ka wanda game da wannan lamarin, zai yi tunanin abin da ka faɗa gaskiya ne. Amma gashi ne yanzu mun fito maka da karatun, me yasa baka fito da asalin abin ba? Saboda munafinci da zalunci da ƙidahumanci. Amma Allah zai maganan ka. Hadisi na biyu da ka kawo shine da kai maganan cewa mutumin da ya zo yana saduwa da Allahu akbar. Wani mutum ya tambayi manzo Allah. To dama tambayan annabi ba bakon abu ne, Qur'ani ya zo mun da shi. Ya tambayi manzo Allah cewa nakan yi game da wani mutum yana saduwa da matarsa, sai ya zamana cewa da a hadisin ma sai ka sake yanki shi ma hadisin. A hadisin cewa yayi ba yana magana ya kasa bane, yana maganan bai kawo mani ba. Bari in karanto maka daidai wajen, Allah ya sa mu samu kusa kusa da wajen. Ina ji ga hadisin nan, ga hadisin nan. Ga nan abin da yake faɗa, yake cewa wato anna rajulan sa'ala nabi sallallahu alaihi wasallam anil ladhi yujami'u zawjatahu. Wani mutum ya tambayi manzo Allah game da mutumin da yake saduwa da matarsa, aw ma malakat yaminu thumma yusibuhu al-kasal, sai kasala ta same shi, fa da afu, wato ya sadu da ita din har ya kai ga ya samu kasala, fa da afu an inzalil mani, sai kuma ya samu rauni wajen saukan mani, ma'ana bai kawo mani ba har ya gama saduwar mani bai fito ba. Sannan sai ki tambaye manzo Allah sallallahu wa kanat ummul mu'minina Aisha jalisa. A lokacin da mutumin ke tambaya, Aisha tana zaune a gefensa. Yana Aisha ita ta san labarin, tana zaune ba da Aisha ki ba, da manzo Allah yake. Tana zaune, fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce inni la af'alu zalika ana wa hazi, ni ma haka yakan faru da ni da matana. Kuma thumma daga tasiri sai mu je mu wanka. Ilimin da ake so a fitar anan shine idan ka sadu da matanka ko baka yi inzali ba, za ka yi wanka. Ba wai fitan mani ne ke sa a yi wanka ba, saduwar kamar yake mugibul hashfa, kamar yadda ya zo cikin Izziya, shine nitsewan azzakari cikin wa nitsewan azzakari cikin farji ita ke kawo wa wanka, ba wai fitan mani ba. Shine abin da shi mutumin ya tambaya. Kuma tambaya da suke yi, an ma yi tambaya fiye da sun yi tambaya cikin Qur'ani kan abin da ma yafi wannan kunya. Ka tambayi duk mata ba sa so a gane ma suna haila, amma da yake hukunci ne sai da Allah ya fasa ta cikin Qur'ani, yace wa yas'alunaka anil mahid, sai ce qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid. Suna tambayan ka game da wato ainihin haila. Dan haka sahabbai su tambayi manzon Allah ba wata matsala bane. Wa yas'alunaka anil ahilla wa yas'alunaka anis sa'a, duk suna tambayan manzon Allah ne game da matsaloli na rayuwa da addini. Da haka wa ya ce maka matsala ce a cikin nan? Sai ya ce ni ma yana faruwa da kenan idan ba dan annabi ya faɗa haka ba ko kuma mutum bai tambaya ba, kamar yadda ayoyi suke da asbabu nuzul, hadisan ma akan samu asbabu na wato ainihin zuwan hadisi. In bai tambaya ba za a gane cewa sai wani sai tunanin ai in bai yi inzali ba to wanka bai kama shi ba. Anan sai aka nuna masa sai ka yi inzali wanka yake kama ka. Kai kuma anan ina za ka kama mana hadisin da ya tabbatar da haka? Ya za ka kama mana hadisin ya halatta mutum ya sadu da matar shi a dare a ranan ko da baya gidan wacce, ya halatta ya sadu da ita ko bai halatta ba? Za ka yi mana aya da ta haramta, kuma za ka yi kama mana aya da ta halatta? Ba za ka iya ba. Za ka iya kawo mana aya da ta nuna cewa sai ka yi inzali za ka yi wanka ko ba sai ka yi inzali ba? Ba za ka kawo ba. Kenan idan ka kore abu, kai sai ka tabbatar mana da shi cikin Qur'anancen da kake da'awar Qur'ani zalla. Me yasa kuke wasa da hankalin mutane ne?
Me yasa kuke wasa da ilimin da Allah ya zo da shi ne cikin sunnonin manzo Allah? Yanzu wayannan duk ba ku da hukuncin su, amma a cikin hadisi gashi na fita maka da hukuncin su, karatu na maka kuma kyauta. Saboda haka kaga a nan wajen me aiba a ciki da kai maganan wancan aya da madadin ma ka kawo ayar daidai ko kuma ka karasa ayar. Ai aya ta fara ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi wa la tadkhulu buyutan nabi illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nadhirina ina walakin idza du'itum fadkhulu wa idza ta'imtum fantashiru wa la musta'nisina li hadith. Inna dhalikum, sai ce, kana yu'dhi an-nabiyya fayastahi minkum wallahu la yastahi min al-haq. Yace ya ku masu imani, kar ku shiga gidan manzon Allah a lokacin da ake batun maganar cin abinci sai an kira ku, sai ku jira sai abincin ya dahu sannan a kira ku. Ashe sahabbai na shiga gidan manzon Allah su ci abinci. Idan kun gama cin abincin to sai ku fita, kar ku tsaya hira. Hiran ne aka hana, ba shiga gidan ba. Suna shiga gidan manzon Allah su ci abinci. Hira da suke ne bayan sun gama cin abinci Allah ya hana. Nan da kai maganan cewa ai ita ummul uwa ne, ya za uba ya dinga faɗa wa 'ya'yansa cewa ga yadda suke saduwa? Ga maka suna magana yadda suke saduwa ne? Suna maganan hukunci in ka sadu. Wannan kuma bata maganan addini, ba kunya a cikinsa, ba tsace aka hana. Sannan kuma tsakaninka kai ma da likita kana gaya mishi matsalolinka, sirrin matanka, dan ya baka magani. Shi ma haka wannan yana faɗan sirrin sa ne ko sirrin wani abokinsa dan a bashi magani. Babu wanda ya haramta wannan addinin musulunci. Kai da kanka kana zuwa wajen likita, iyayenka, matanka na zuwa wajen likita, har ma ta buɗe tsaraicin ta ma a gani ma ba batun magana ya wato za a yi batun maganan yadda za a yi a magani, har su za su buɗe su sai da za su yi masa magani. Amma kaya da likita ka iya gaya mashi, manzo Allah ne ba za a gaya mawa ba, shi da aka aiko shi zuwa ga mutane don ya karantar da su addinin su. Ka ji kunya. Wancan hadisin da kai maganan cewa ai an hana saduwa da mace, kamar a zuwa mace ba tare da an mata wasa ba, to dama wa ya gaya maka baya masa wasan? Wannan kaga duk kai ka kawo su, ba wani ya kawo ba. Masussuka, ka ji tsoron Allah. Saboda haka wannan ita ce amsar ka. Duk wa'incan amsosin da muka baka game da hadisan baya da ka kawo na shubuha, har yau baka ce komai ba. Wannan ma ita ma yanzu mun sake baka amsar su, ka sake ɗebo wasu ma, jahilcin ka zai ci gaba daga bayyana har sai mabiyanka da kansu sun maka hukunci da kansu. Ai yanzu dalili na ƙara bayyana ko kuma hujjoji na sake bayyana, kuma mutane suna da hankali ko mabiyanka da kansu Allah zai ma hukuba da su, zai ma hukuba da su. So da wannan shine amsar hadisin da ka ɓoye ma'anarsa, to mun fito da shi. Me aibi a cikin hadisin? Babu komai na aibi. Manzon Allah, kamar yadda zaka samu likita zai wa mutane jawabin abin da yake na saduwa, annabi ma zai yi, ko mace ne ko namiji zai yi magana saboda a fitar da ilimi don a samu solution. Wannan shine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribing da alaman ƙararrawa a wannan tasha mai suna Tashar Musulunci TV domin samun dukkanin shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗaura. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.